Sai ce cikin zaluncin da ake wa 'ya'ya mata shine mutum zai kasance yana da ɗa namiji, yana da 'ya mace, sai ya kasance yana da kuɗi, sai ɗanai namiji sai ya je ya auro wata mata wadda babu kuɗi kila gidansu. Sai shi mutumin ya aurar da ɗanai namiji, ya gina gida ya bashi, ɗanai namiji ya gina gida ya bashi, ya sai mai mota, kila ya ɗauka aiki kamfani ne ko wani abu. Sai kasance waccan da ba 'yar shi ba yanzu ta taho albarkacin ɗan ɗan shi tana cin a dukiyar gidan da kyau. Ita kuma 'ya'ya ta 'yar shi sai ya ɗauke ta ya aurar da ita kila ga wani talaka, ya suna ta wahala, mashin ɗinsu ya lalace nan, kila ya daɗe bai samu aiki ba, kila kaza, amma bai kula ba gaba ɗaya. Kaga wannan zalunci ne na 'ya'ya. Yadda aka ba ɗa namiji, in ɗa namiji ka gina mai gida, ka bashi mota, Annabi ya ce ittaqullaha wa'dilu baina auladikum. Abinda al'adal, kowa ka dibi yanayin abin da yake buƙata ka yi mai. Amma mai da cewa namiji ɗaya ake tallafa ma ita.